يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Huɗubar yau ta ƙunshi abubuwa guda uku. Akwai tsokaci, akwai raddi, akwai kuma darasi. Ban san daga cikin ukun nan wanne za mu fara ba. Tsokaci, raddi, darasi? A'a, to ku bar darasin a ƙarshe. Bari mu fara da tsokaci. Shine a satin da ya gabata, wadda ya hau social media, tare cewa ni maganan gona ya shagaltar da ni, amma dai waɗansu sun turo mu abubuwan da ya ɗan gudana dangane da matsala na ɗaukan hoto. To shi ne ke son yi tsokaci a kai. Amma ni wanda ya ɗauki hoton tare da ita amaryansa ko matarsa, ni ba shi ya ban mamaki ba. Ni wanda ya ban mamaki, su waɗanda suka fito suke magana a kai, su suka ban mamaki. Me yasa suka ban mamaki? Mutum ne ya bayyana aƙidan babansa, ya bayyana aƙidan babansa, ya bayyana aƙidan gidansu. To me abin magana a kai? Aƙidan gidansu ya bayyana, aƙidan babansu ya bayyana kan hoto, ko ba haka ba ne? In ka hau social media da hoton baban nasa a cikin ruwa, ba ma riga a jikinsa, ko ba haka ba? Ko ba ka aikata ba? Ya fito ma ce shi a wannan zamani ba zai iya ce hoto haramun ba ne, da bakinsa ya faɗa. Har ma ya zo ya yi Sheikh Usaimin ƙarya akan cewa Sheikh Usaimin ya halatta ne hoto. Na ɗauko littafi a nan na karanta na Sheikh Usaimin da ya faɗa a ƙarshen rayuwarsa, ya ce waɗansu suna masa wata irin fahimta akan maganganun da ya kan hoto, ya halatta hoto. Ya ce to magana da na yi, idan ita ce ake ganin na halatta hoto, to na dawo na janye, hoto haramun ne. Ko ba karanta ba? Amma duk da ganin nan da ya jinga wannan da ya dawo don ba ko abin da ya yi da tsoron na a gidan da ya bayyana. Sai kuma wani da shedanu ne shi amsa, dukkan su amsa ɗaya ne. Duk wani shedani amsarsa ɗaya ce. Idan aka yi wani laifi, to abin da shedanu mutane suke zarga wanda ya bayyana da wannan laifin. Bari in ba ku misali, dan ɗauko daga gindi. Akwai ɗan dariƙa a Kano wadda Voice of America sun yi hira da shi, wadda ake ce masa, almajiran suna kiransa Allah, suna kiransa Allah. Sai ɗan jarida yake ce masa, kana da sanin cewan almajirai da suna kiranka Allah? Sai ce eh, suna faɗa a ɓoye, amma sai suka fito suka bayyana, su bayyanawa ne. To kaga kenan in ka dubi wani shaiɗani a wurinsa, ce masa Allah ba laifi ba ne. Me laifi? Bayyanawa. To wajen masu hoto ma, shaiɗanu masu hoto, ba hoto ne haramun ba, a fito a bayyana shi. Bari in ba ku misali. Akwai wani malami a Gombe, har hotonsa aka ɗauka tare da matarsa ta aure suna cin abinci. Amma ya zo kare kansa, da ɗalibai suka zo kare kansa, sai suka ce ai waɗanda suka fito da hoton shi ne suka yi laifi. Kaga shi a wurinsa hoton da ya ɗauka da matarsa ba laifi ba ne, masu bayyanawa suna laifi. Akwai wani malami ma a Kano, aka ɗauki hotonsa da karuwai da 'yan fim da 'yan kaza, da hoton ya watsu Aka fara masa magana, sai fito ta, to ai waɗanda suka bayyana su ne da laifi. Ba ka ba ko wani malamin ma a Kano shi ma wanda yana iddiya suna shi ma ka ɗauko hotonsa da iyalinsa lokacin da ya aure, sai ya zo yana kare kansa yana cewa wai ai matarsa ne, sun ɗauki hoto ne lokacin aure, shi bai san ma an bayyana ba. Kaga nan yana nuna maka cewa hoton da ya yi da matarsa ba fa haramun ba ne, laifi ne bayyana. To duk waɗannan shedanu in ka same su, amsa ɗaya suke bayarwa: bayyana abu a yi magana a kai shine laifi, amma tsantsan abun a wurin su ba laifi ba ne. Kuma shi wanda aka nuna hoton matarsa, ai ɗaukar hoto aka ya ka ɗauka zan buɗe kai. To ko a ɗaki shi ya halatta ka ɗauki hoto da matanka ko a ɗaki? Haramun ne. To idan ka ɗauka, me ne wanda ya bayyana? Kai me yasa ka ɗauka? Da baka ɗauka ba zai bayyana? Nan an nuno shugaban wata ƙungiya, aka ɗauki hoton sa yana ƙwallo ball, sai aka yaɗa. Kuma an yaɗa, za ka zana cewa ana ba shi uzuri, ai shi bai san ma za a ɗauka ba, bai san ba, bai sani ba, me yasa ya yi? Shi kansa wanda ya ɗauki hoton ya da ai ya san aƙidarsa game da hoto, da ya san cewa haramun ne, zai ɗauka, zai yaɗa? Ɗauka ma ba zai yi ba. To shi ne me yasa da ya hoto har da abokansa suka yaɗa, me yasa ya ɗauka? Oh, wato a wurin sa ɗaukar hoton ba haramun ba ne, yaɗawa ne haramun. Wannan shine shaiɗana sunansa, shaiɗana, shaiɗanci ne wannan. Ka yi laifi ka ɓoye laifinka. Aka samu wani shi ɗani ya zo yana cewa wai to ai hoton nan an yi saɓani a kansa, wasu kaza sun ce kaza. To magana dai bai saɓani da kowa ba. Magana ce kullu musawwirin finnari, dukkan mai hoto yana wuta. Da ya saɓani da kowa ba. Magana ce kuma ce la'anallahu al-musawwirin, Allah tsine musu albarka. Idan ba magana ya saɓani, magana bai saɓani da kowa ba, sabai ba saɓani da kowa ba kan hoto. Yan baya ne suka zo suka yi saɓani tsakanin su, amma bai da saɓani da kowa. Har na ga wani malami a Sokoto, abun kunya, ana ta yada hotonsa, wai Pantami ya kai masa ziyara, sai ga suna ɗaukar hotuna. Sai aka saka aka da kansa ɗinsa da yake cewa hoto Allah ya tsine hoto, yake to ya tsine maka da tsine ne ko yake cewa duk wanda ya kawo masa ziyara kada ɗauki hotonsu. Aka da hoton ya kawo masa ziyara ta hoton o abun ma akwai ɗan gida ko wani ya isa wani ne isa ba. Wallahi waɗannan mutane waɗannan sun don su da su ma'aluma, amma da abin suna gane su, suna gane su. Kai ne da bakin kace hoton haramun ne, kace mai Allah da ba hadisi da Allah mai ya tsine musu, kuma kace ɗaukar hoto ne ya al'umma. Da su ba ku sun ji na media ku gani ko wannan su ne da kuma addini. Wallahi cin addini, kuna da mutuncin addini, kuna da mutuncin kanku. Sai su kan da alhamdulillah ɗan rayuwar da ta rage ne, wallahi ba wani wanda isa masa mujahada a duniya ne, babu shi, wallahi babu shi. Sai da wani wani da alaƙa da su kai ne wani gidan ku zai su sai su ne ma ne da duk musulman da duk mai abu ne ya tashi kan da ya yi ya yi da ya sa yi kuma na da ne ya ci abinci da ɗaukaka kawai. Amma shi ne fara tun wani wanda ba za su yi tashi ko kuma bautar wani ba Allah ba oke kuma da kace da shi وكان تزورنا ولا يظن ولا سوء ولا يجوز ولا ولا نصر وقد أدوا كذا كذا malamai a je ka basu Buhari farko ɗan gudda su da kirki da su. To ka ga ma alin sunan kirki da yayi wasa da ku har ya ce wai an kawo saɓani, saɓani da wani ne ba da kowa ba kalma amma ga kana kashe gwiwar mutane, kana sa suna hoto, kana cewa wai an yi saɓani. Da wa kai saɓani? Sabai ba su da saɓani, ko da za ka gani ba, ko hadisi mai rauni, sabai ba su da saɓani. Hoto a wurin su haramun ne. Sai za wanda ya zo sami Abdullahi bin Abbas yake ce masa, ni hanyar cin abinci na da hoto nake a tisne dire ma yake. Sai ce matso kusa. Sai Abbas ya ce masa, Ranar tashin kiyama duk drawing da ka yi sai an kallafa maka ka busa masa rai, kuma ba za ka iya busawa ba, kuma da maka azaba. Sai ga ba mu da yanzu sai garin sa ya ɓaci, sai ce duba kai, idan ka nace ba za ka canza sana'a ba, hanyar abinci ka sai dai ta hoto, to kai hoton abin da bai da rai, bishiyoyi, ruwa, gine-gine. Amma ko hoton kiyashi haramun ne, ko na tsuntsu haramun ne, ko na dabba haramun ne, don kwaikwayon halittar Allah ne. Yudahi'una khalqallah, kwaikwayon halittar Allah ne, haramun ne. Saboda haka nan maganar cewa an yi saɓani, babu saɓani, hoto haramun ne, kuma shine farkon bautan wani wanda ba Allah ba a ban ƙasa ta hanyar hoto. Kuma Ibrahim Inyass da waɗanda suke dogara da shi, da me suke gadara da yanzu kan duk hotonsa ne, hoto a masallaci, hoto a makaranta, hoto a mota, hoto a riga, hoto a mama, hoto a duwawu, yan iska kawai. Ko ba hoto ba ne? Ko ba hoton da bai su, ko ba hoton da su? Wallahi malamin sunna ba zai zo ce wai hoto wai ya kawo sassauci, wai a wai kaza kaza kaza. Wallahi ba malamin sunna ba ne. Abin da kan ke bautan wani wanda ba Allah ba saboda hoto, sai ka wannan ya baki da gidansa ya bayyana, kar ku gane hotonsa, ga babansa yana ta ɗauke da wani hoto da yan bidiya da suwa da zai suka rikice to ya ciki kuma. Wannan shine tsokacin da nace zan yi. Allah ya sa saƙon ya ishe musu, shine saƙon. Sai raddi na ce cin ɗinya ma da suka za sunan raddin kenan, cin ɗinya har da suka za. Abin ya ban mamaki. Kun san abin da ban mamaki? Yaran nan da aka kama su a da zanga-zanga na tsadar rayuwa, aka je ka tsaye tsawon wata 3, sai aka kai su suka faɗi saboda yunwa, wanda su rikice. Ƙarshe alƙali ya ce duk sharaɗin beli sai ka ya biya ko wani abu ya koma. Kuma babban ma'aikaci ne na 15 Abuja. To mun ji ba wannan ne ba, ba nan ne ɗaya ba. Sai aka samu gwamna, sai aka samu gwamna, gwamnan ku sai ya fito rubutu, aka rubutu aka yada cewa yaran nan an danne musu haƙƙinsu. Lalle a bar ɗan Najeriya faɗi albarkacin bakinsa. To nan inda nake cewa a shekara cin ɗin a lokacin da shi Idrisu ba ɗaure shi ba wata da watanni sai ya mutunci ko nan da shi ko shi, wato shi ba ɗan adam ba ne, shi kan bai da ba ko dan ya ce dan haƙƙin ɗan adam, an ci haƙƙin su, an shiga humanity, an taya haƙƙin ɗan adam, kuma an hana albarkacin baki. O Idrisu shi ba ɗan adam ba ne, shi ba taya haƙƙinsa ba ko shi kuma bai da right ya faɗi albarkacin bakinsa. Kuma albarkacin bakin ba da na faɗa, na ce alƙawarin da lokacin da na hisabi a nan, na ce alƙawarin da kai baka cika ba, ka ce fansho baka biya ba, kuɗin hutu baka biya ba, promotion baka biya ba, gratuity baka biya ba, ga shi albarkacin bakin ba ka ɗaure ni. O ni ba ɗan adam ba ne. Yanzu ne yanzu saboda ɗan takarar shugaban ƙasa kake magana ya halatta ne a dan baki ko domin gano ku mun gano ka. Allah ke mu lokacin. Murtalan tana nan ba ce ana amfani da ita ba so ke riga ba. Murtalan tana nan a ba abin ya ban mamaki da ya ga mutum zai ce ah Allah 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 Allah. Na ce kuma an zo da bana albarkacin baki har kuma ya sai haƙƙin ɗan adam ka sa turake cin mutunci. To ga turakin Allah ya kama shi, ya ce maburinsa. Wallahi yadda turaki da cin maburin so kai ba za ka ci barwa. Makamin mu yana nan, mizan ɗin mu yana nan, shine haka addu'a. Kuma wallahi na amsa addu'a mu. In kana ganin ba amsa, mu ci gaba.
Mu dai ba za mu bari ba. A kai kai, haba, ɗauri, duka, barazanar kisa, wala ba zai saka ni ba, ba zai da wani dawo baya ba. Awo, a babu babu. Sai da abin ya ban mamaki. Oh, yanzu ashe har za ka iya fita a can lokacin da ka zanga-zanga ba ji wannan ba ba da ne ƙasar na a da hana wasu. To ga amsa, mun baka amsa. Sai na gaba kuma muna nan muna tare da muna a kowane magana akwai lokacinta, akwai lokacinta. Eh, Allah sa saƙon ya isa, Allah sa saƙon ya isa. Sai na uku, yes, kamar da sani an yi Amurka, Donald Trump ya ci. In ba da hukuma ta ba wanda wancan sati ba gabaninta, na ce ni a ra'ayina na fi son shi ya ci akan wannan matar saboda kishin manzon Allah ko shugabancin mace. To saboda kada ya ci, to ai Amerika kafirai ne kaza kaza, ce masa a hadisin ma manzo Allah ya yi shi ne a lokacin da aka nada mace a ƙasar kafirai, a ƙasar Farisa. A ƙasar Farisa aka nada sai shugaba. Manzo Allah ce lam yafla qaumun wallau amrahum imra. Duk mutane suka shugaba da aka bashi labari aka ce an naɗa Kisra ya mutu, an naɗa diyarsa ita ce shugaban ƙasa. Yace to duk mutanen da suka shugabantar da mace ba za su ubanta kafiri ne, ita ma kafiri a lokacin musulunci ma bai je ba. Za ka da gargaza lokacin ma a ne ka musulunci, duk wanda suka naɗa mace sun saba wa manzon Allah, ko su ne kafirai ne, sun saba wa manzon Allah. Mu kuma muna kishin manzon Allah. Ba ɗaure wa mata duk ba ne su fito su saba manzon Allah, ko ba shi ba ne. Yau na ji mata ma in hira da ita, me take cewa? Take cewa ko da bata ci ba yanzu su suna da ƙarfin gwiwa, za ta fi sake fitowa ta yi gwagwarmaya ta nemi wannan shugabanci. Wanda ya nuna an ci gaba ma har da amurta ta tsaya an tara mata kuɗi. To muna nan mu mata za mu fito mu nemi haƙƙin mu. Kuma wanda kake magana musulma ce, 'yar Najeriya ce, to me kake gani? Me zai ganda ta ci? Matar ka ta gida ma sai an yaba mata wannan guba na shugabancin mace. Amma dama mun faɗa ba cewa mun ce mai dole ta wani mutumin kirki ba ne, a mu da a saba wa manzon Allah gare shi. An fahimci wannan? To wani darasi muka koya? Wani darasi 'yan siyasa suka koya? Darasi malamai su koya? Nan ne magana yake. A zaɓen Amurka akwai darasi ga malamai, akwai darasi ga 'yan siyasa. Bari fara da na malamai. Darasi mai shine ku sani duk gwagwarmayar da kake yi, kar ka daga kafa, ba sassauci, ba tsoro, ba shakka, ba raki, in dai don Allah ne, ci gaba, ci gaba. Me yasa nace haka? Donald Trump ba magana addini yake ba, duniya yake nema. Amma ka duba hawa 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 tabakat ɗin da ya haura ya tsallaka har ya zama shugaban ƙasa. A Amurka shi ne shugaba na farko da aka yi impeachment twice, sau biyu aka cire shi, amma bai zo ba. Sannan aka zo aka tuhume shi da case ɗaya guda 34 da yi mutu ba. Aka tabbatar sau biyu har za su yake kai nan da yi mutu ba. To ina ni da nake zuwa ga da'awa ga Allah ne da yi hope da ina yamman duniya da ji tsoron su, ina ni da ke neman aljanna ko lahira da ni da kai ai wannan kuma su ga malamai. Tsoro ba na mai karantarwa ba ne, raki da ma mai karantarwa ba ne, balle kada in ka mutu ka san makomanka. Saboda kana akwai darasi gare mu abin da ya faru ga Donald Trump, gashi kuma ya ci nasara, ya kai ga kujerar ko bai kai ba. Allah shi ne masanin abin da yake fake. Dukkan suna da alhairai. La'alla yaƙin Ukraine ya dakata, saboda ya ce shi ba zai riƙa ɗaukar kuɗin Amerika yana kashewa a banza a wata ƙasa ba. Na goyi bayan sa kan wannan yaƙin da ba za a ci nasara ba, yaƙin banza.
Wannan yaƙin ya zo shafi noman alkama, duniya ta shiga ɗan halin ƙaƙa kai. To aka dakatar da wani yaƙi, ka ga mai yiwa abinci ya sauƙi ma. Ukraine za ta koma noman alkama, ta haƙura da shiga NATO ko NATO. Sannan yaƙin Falasɗinu ma muna fata ya zo ƙarshe. Tare cewa mun san Donald Trump yana goyon bayan Yahudawa, kai duk wani shugaban Amerika ma aƙida ne goyon bayan Yahudawa, amma la'alla da ya ce zai mai da hankalinsa ga rikicin cikin gida, la'alla ƙila samu sauƙi. Ya da Isra'ila ya taimakon ba, domin Isra'ila in babu taimakon Amerika babu ita, babu ita. In babu Amerika babu ne, babu Isra'ila. Kuma shugaban Amerika suke taimaka mata da kuɗi da makamai. Allah ya sa cin sai ya zanto Falasɗinawa sun samu sauƙi, sun samu ƙasar su ba ta kansu, a daina su daina shiga wannan musiba da azaba. To wanda zai sai daga shugaba Tinubu, na ga ya aika da congratulation, taya murna. Tinubu ba taya murna za ka yi ba. Wanda zai ka koya? Bari gaya maka darussan. Na ɗaya, gwamnatin Biden da Kamala Harris ta tsaya a matsayin menene mai ke su yake neman shugaban ƙasa da ita. Na farko, sun bijire mai ra'ayin talakawan Amurka. Talakawa da musamman baƙaƙen fata a Michigan da musulmi da dukkan Larabawa sun yi magana wa Biden ya daina taimaka ma Isra'ila, tana kashe 'yan uwansu musulmi, 'yan wasu ya kuma uwar shi su ne ba su abin da Biden yake yi ba. Amurka su ta da mutunci ne a a fili. Wannan suna jin da yawa haka suka yi jefa masa ƙuri'a. Kun ji ɗaya? Na biyu, tattalin arzikin Amerika ya shiga wani an rashin ba duka za ka yi shago da ka saya dala 3 ya zama dala 6 su sun Biden ya tsaya yaki yaki kan maganar bakin haure, ana shiga musu ƙasar su babu izini. Bakin haure sun zo suna hana musu guraben aiki, saboda bakin haure ɗin nan suna karɓar aiki very cheap, arha, wanda ɗan ƙasa bai karɓa ba. Sakamakon haka Amurka ba su da aikin yi. Sun yi kira ga Biden ya ɗauki mataki, yaƙi yaƙi goyon bayan homosexual, lesbian, auren jinsi, auren kaza, auren kaza. Majority Christian America, musamman Republican, ba sa son wannan abu, ba sa so. Joe Biden ya toshe kunnensa ya ƙi. To gashi sun saka masa da abin da ya yi. Sun saka ko bai saka ba? To mu zo Tinubu. 'Yan Najeriya sun ce maka ba su yarda da ɗaga wannan subsidy ba na man fetur. An kira ka, an kira ka, an kira ka, kaki ka dawo. Shin in dai 'yan Najeriya kake mulki, in kuma ba wani asalin abin da kake samu kai ƙashin kanka na ɗauke wani subsidy, me zai hana ba za ka dawo da shi ba? In dai ba a ba wani abu da kake amfana a ƙashin kanka, me zai hana, tun da 'yan Najeriya kake mulka, sun ce a dawo musu da shi, ba sai da ɗauke, me yasa ba za ka yi ba? Me yasa ba za ka yi ba? Me yasa? Na biyu, naira kun karya darajarta. 'Yan Najeriya sun yi magana, sun yi magana a dawo naira da darajarta. Kai kunne uwar shegu, kaki. In dai ba wani abu da kake amfana kai kashin kanka, me yasa ba za ka dawo da ita saboda mutane suka zaɓe ka? Magana rashin tsaro ɗin nan, an yi magana, an yi na ɗauki mataki wanda zai kawo ƙarshen wannan abu, kaki. Darasin da muke so ka fahimta, da ranar zaɓe ta zo, abin da aka yi Biden kai ma ai maka. Abin da suke so ba shi ba ne, kamar da ba haka ne. Saboda kada in ka koyi darasi Afirka, kar ka tsaya ga taya shi murna, ba magana consultation ba ne. Dawo kai aka gyara, kai sulhu da talakawa. Subsidy na mai a dawo da shi, naira a dawo da darajar, ko dawo da harkar tsaro a gyara.
Wallahi in kai sulhu da talakawan Najeriya masu zaɓe, amma duk malaman ƙasa su da ba ka ci ba. Ba wai ƙungiyar gargajiyar Izala Jos ba, duk malaman ƙasa su da ba ka ci ba. Sako ya isa? Kada a ƙara. To tambayoyi, ku tambayoyi. Tambayoyi, bari mu fara. Bismillah malam. Game da hoto.
Wayannan mutane da suka ce wai kyamara, wai akwai bambanci hoton kyamara da wanda
A waɗannan shaidanu ne. Shaidanu ne. To za na dai da ce akwai bambanci kyamara da aka yi drawing ba. Kullum ya ce. To in da aka yi gyara wa manzon Allah ya kai masa. Eh, ai ana masa wahayi ko? In an san banda na kyamara ai da dai faɗa, da masa wahayi ce to kyamara ba za ta zo ban da shi. Ko kuwa? Duk abin da ba ta shi kiyama Allah bai faɗa ba, ya faɗa. Yawan mata, yawan shaye-shaye, yawan kashe-kashe, kasuwa duk.
Kuma ya ce shi bai gansu ba, amma za su zo.
Da mata ya ce bai gansu ba za su zo, suna da sutura ma tsirara suke tafiya, kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilat. Ba su zo ba ce za su zo. To idan ka zai zo ci duniya, hoton da cika duniya ci ban da shi, ai da an masa wayi ya faɗa. Amma da ya ce kullum ne da hoto na wuta, la'anar da sai an masu hoto. In wani na zai da ya ce kawo dalili, kai ma mu sharu ya kai mu shakka ne kai ya ran manzon Allah. Saɓani da manzon Allah sai ko take yamma. Sai gaba sa kaga hoto ne dan kun ga 'yan siyasa suna yi, kuna so ku daure musu gindi. Saboda 'yan siyasa ne suke wani abu, saboda 'yan siyasa ne. In suka je wajen shugaban kasa za a ɗauki hotonsu, in suka je wajen gwamna za a ɗauki hotonsu, suka duk malamai suke wannan tsiyar su ne. Sun rikita jahilai, sun rikita magoya bayan su. Daga ka taɓa jahilai ce to an yi saɓani, to an yi saɓani da waƙa, ya ka tambaye da waƙa yi saɓani da manzon Allah, kawo saɓanin. Zai sa kawo saɓanin mu ji. Kawo. Amma duk saɓanin da ya auku daga baya wani fasu da itibari ba ma saɓani ba ne. Musamman abin da ke alaƙa da aƙida. Aƙida. Hoto yana da alaƙa da aƙida. Duk masu sujjada ba in yasu yanzu hoton suke masu sujjada. Da ba hoton ba. Da ma san shi? Sai dai da littafi. Amma yau jahiliya kan kawo wa hoton ɗan shi da hotonsa. Biri ma an sama hoton yasi. Kafirai da hoton yasi. Ya zama musiba, ya zama shaiɗan. Mutane shaiɗan. Ya wata duniya. Ana roƙonsa ba Allah ba. Kamar tambaya in yasi ya fi Allah. Ka ji kafiri. In yasi ne fi Allah ko? Baban uban Allah in yasi kafiri. Ka ji kafiri. Mulkin Allah tuba, Allah tuba yake, mulkin da ka nema a Inyas, mulki Barhama, mulkin da ka nema Allah ya gaza rikon duniya, wai Allah ya gaza riƙon duniya, wai Inyas ne ya bashi, ka ji kafiri. Ka ji kafiri. Ci gaba. Alaikum salam. Amin, amin.
Malam, malamai ya kamata su san matsayinsu.
A in ba malamai san matsayinsu ba, ai yanzu ku kun san matsayinsu. Wallahi mutane suna ganewa. Wani ya mun wani daga Amerika, wani daga Ghana, wani daga kaza, wani daga kaza. Daga ji na ce a wani ashe kun fahimce su, a ba za ba ni kaɗai na fahimce su, ai kuma kun fahimce su, amma na kun fahimce su. Ce to alhamdulillah. Dama suna yi dan ku ne. In kuma in su kun fahimce su za su dawo kan gaskiya ko ba dan Allah ba. Ba za su dawo. Ko ba dan Allah ba za su dawo. Tunda da suna sun sa su gamsar da ku ne. To in ba ku gamsu ba za su dawo fahimtar ku. Za su dawo. Ko da suka dawo ba da dawa ba dawa ya ba ne. Ka da karkata kai ma karkata. Tamilu haisu malu ko Allah tamilu haisu malu. Inda ya karkata, inda ya dawo sai karkata ne, inda karkata ya kan zuwa. Haka ne, na'am.
Malami kamar ruwa ne.
Eh, malami kamar ruwa ne.
Idan abu ya ɓaci, ruwa ne yake gyara. Ruwa idan ya ɓaci, babu abin da
In ruwa ya ɓaci, ba abin da ke gyara shi, gaskiya ne. Wallahi haka ne. Malami kamar ruwa ne. Abu ya da yake ba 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 ya zubar kawai. Malaman kan yawancin su ba wallahi yawancin da ba yawancin sai ka samu ɗayan ciki da Allah dan aji da kuma ba ko da kare da ko kare da wallahi sai samu da ya samu da Sai sa ina social media dan yi scroll, sai ya scroll ta wannan dan iska ne ya wuce, sai ya sai dan iska ne, sai wannan iska ne aka yi. Dole ya yi ba mu lokaci sai ya saurari a baya na gane shi ne ya daga babban ƙarfi sai a nemi sai a ɗan Laraba, sai ɗan kwa, sai ɗan kwaɗayi, sai ɗan maja ɗan ba ɗan na shi da wani tsarin sami ne. Ɗan gwamnati, ɗan gwamnati ba zai ba kuma kenan Allah sauwaka. Abdullahi yau da safe ka tashi ma ka ta maka wani abu babu wannan hoton da ya ne da aure ta nuna maka eh.
Sai take ce mu da Allah dan malamin ku zai yi wannan.
Yana tawa ba da ubansa ne, ba irin ubansa ne. Wala duk da ana aure wallahi mun rabu shi har abba ko daga gidana ba. Amma na ba aure ba aure ai mun ai da kowa za ki ji sai man da ana kuma da sai wannan mutanen duniya ne su gam da duniya sun ko da azaba Allah ko ba a yi su a ko da su ba ko ne wancan da ko ne ta je ba. Yace to Allah ya la'ane ka, Allah ya la'ane ka, Allah ya la'ane ka. Matsi ko ya ce sama gidana da na yi rufi bare mana rumfa ɗaya da kai ba, fita. Ka ji manya. Yace ni na yi rufi ga zai mu sha inuwa ɗaya da kai kuma ka saba wa manzon Allah, ce ba gidana ba. Yau da muna haka da ayyamu sun rage iskanci. Amma za ka ga mutum ɗansa ya saba manzo Allah ba ruwansa, shi ma ya saba manzo Allah ba ruwansa, sai yanzu an ga su kishi, ya za su kishi sunna, ya za su kishi Allah. Bullshit. Uban ka sa manzo Allah, uwar ta saba a gabansa, to dan yayi koyi da ku ne sai za ka mata bibi ai gadon gidansa ya zai bayyana, aqidar gidansa ya bayyana, ko ba yi zai bayyana ba. Ɗana ya yi mana ko da ta mana ko wani kuma na kukan sai ba kukan gidansu kuma an ai kukan gidansu a su jira kamun Allah, domin duk wanda ya take Allah bai barin sa. Ta bai fara wannan lokacin bikin.
Nan ga malamai masallaci suna da tarbiyya ma 'ya'yan wasu.
Nan da ba sai suna ta ba ta da ayan wasu.
Shi kuma yana rusa.
Shi kuma na rusa tarbiyya din. Hato laifin wato laifin wani, laifin uba ne. Ba shi labari cewa ga ɗanka yana rusa tarbiyyar musulunci, ba zai fara ba ma. A da baba zai fara ba. In ka ga ɗanka yayi wani abu har ya bayyana, ya san ya zai ɗauki mataki, wallahi ba zai yi ba, zai ce ina tsoron baba. Amma ina, Allah sauwaka. Na a gurguje.
Malam, daga cikin darasosi na
Daga cikin darussa na zaɓen Amerika.
'Yan Najeriya talakawa ya kamata su koyi abin da talakawan Amerika
'Yan Najeriya talakawa su koyi abin da talakawa Amerika suka yi a wajen zaɓe Na gaba.
a wajen zaɓe na gaba.
Gaskiya ne. Kuma ya kamata INEC, hukumar zaɓe, ita ma ta koyi da hukumar zaɓe na Amerika wajen tsaye da gaskiya da riƙon amana. Ka duba zaɓen fa, a ranar da aka yi shi a 12n dare kowa ya san shugaban ƙasa, amma Najeriya sa ɗauki kwana 3 ana nuku-nuku, kwana 3. Ku tuna Amerika ba wajen state 50 ne, state 50 ne. Kai, wata state ɗin ma da wata state ɗin ma suna da bambancin lokaci wajen awa 6. Sai faɗin Amerika, wata state tsakaninta da garin Saudi Arabia kuma state ɗin Amerika ne. Ina hau jirgi sai ka awanni, amma cikin 12n dare kan Trump shi ya ci. Amma mai za shari'a in aka yi zaɓe ranar Asabar, a jira Lahadi, a jira Litinin, a jira Talata, sai Laraba. Wannan me kuke yi? Ba kuɗi ko ba kuɗi? Saboda ba ku tsoron ana ba ku cin hanci, kuna juya akalan zaɓe. Shi ne kawai, shi ne.
A suna jira saya, suna jira yadda a samu dama a juya. Wallahi ku ji tsoron Allah, haƙƙin da abin da yake samu su, ka san daidai ko za ku ji abin da yake samu su. Ka ga muta muna da abin da yake samu daidai duk da ku takure haramun ɗin, ku canja wa talakawa alƙalaman da suka zaɓa, su zaɓi bari ku ba su baƙi, ba ba kuke yi ba, su zaɓi bari ku ba su baƙi, ku ci gaba. Inna rabbaka labil mirsad, Allah yana nan a madakata. Ka ƙari tsiyanka, ka ƙari cin hancin, za ka zo, za ka zo, za ka zo. Yawwa, haka wani babban darasi ne ga hukumar zaɓe, ga talakawa. Talakawa ku kuma babban darasi shi ne cewa idan da ku haƙƙinku kuka yi kira, kuka yi kira kan wani interest ɗinku aka ƙi, to ran zaɓe ku saka. Ba ruwanka da taliya, ba ruwanka da 2,000, ba ruwanka da kaza. Saka masa da wanda ya maka wannan uwar shi da ya kai maka wasu kuma uwar shi na da ta ba da 5,000 babu wannan ku kwana.
Shugaban kasa ba kowa.
Amin. Allah ka ƙara min imani da ku.
Amin.
To.
Yanzu mun shiga, mu akwai kansu, mun shiga wani hali, sama ba daɗi, ƙasa ba daɗi.
Sama ba daɗi, ƙasa ba daɗi.
Idan PDP ne, amma tafiya ta abin da nake so a mana ba yake mana ba.
Me yace? Yace shi ɗan PDP ne.
Abin da suke so a jiha ba shi ake musu.
Amma abin da suke so a jiha ba shi ake musu ba. Wannan gaskiya ya faɗa, akwai PDP da yawa. Kun yi da su. Yaron kwamishina a zai ba da kwangilan miliyan 200. Miliyan 200. Kwamishina ne da ba sa iya kyautar dubu, ba sa iya kyautar 50,000. Kowa da sani. To magana da kake cewa PDP, to mu ba maganar party muke ba. Da PDP da APC duk uwan ubansu ɗaya. Mu magana mu da muke ka tsayar. Waye wa ɗan takaran? Ko a buga kake, mun yarda da aƙidanka da tarihinka yana da kyau, sai mu zaɓe ka. Duk waɗannan fatin ɗaya suke. Kuma azzalumai ne suke yin jumping daga nan su koma nan. In ya ganin buƙatar sa ba za ta biya ba, sai ya zama ɗan aika. Ni na ɗan aika yake ne, ba na jin sa. Ni na ɗan aika yake ne. Ya bace a rububi. Babu gwamna ba sanata. Oh, Allahu akbar. A falo na na zauna da shi na ban shawara yake. A falo na ya tafi. Ba tsuntsu ba tarko. Ya dawo ina? Ya dawo mana. Ya dawo. Ya dawo da gwamna. Ya dawo. Ya dawo. Ɗan aika. Yaran suka min sharri. Wani ɗan can, wai a ba shi dala 5,000, wai kawo mini. Allah tsine mai ƙarya. Wai da janareto, da janareto da ya mutu, kwamishinan abin da na Isa Yuguda, na siya wajen a lokacin miliyan 2,500,000 na saya, amma wannan iska zai wai hannu da jika ne ba shi kawo mini. Shi ma da hana kama shi. Sharri ya mu har dan zai ga da ko Qur'ani, har da Qur'ani fa nuna wai da mutane. Yau da mutane. Wai an ba shi wai dala 5,000. Halin kan miliyan 5 ko? Allah. In dollars. Allah tsine mai ƙarya, ku ce amin. Janareto sa, Allah tsine mai ƙarya, ku ce amin. In ne ƙarya tsine ta kai ne. In shi ne kuma aka ta. Amma dai mun ga ƙarshen na aika. Ba za ka gani ba. Yanzu ma ko dan aikan yana ƙoƙarin fitowa, fito. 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 Muna nan daram daram dole ba da Trump kenan. A yi ƙoƙarin kashe ka kana nan, a kai ka kotu kana nan. Eh, can baya ya jama'a, wallahi wannan abubuwa muna yi ne don mu wayar muku da kai. Billahi alladhi la ilaha illa huwa. Allah sun zo don kanku ya waye. Ku san ƴancin ku. Ku san haƙƙin ku. Wallahi Najeriya, babban abin da yake damun mu, talakawa, yawancin talakawa ba san haƙƙin su ba. Sai ta kai ma kana musu faɗa suna faɗa da kai, kana musu yaƙi suna yaƙanka. Wallahi sai rashin sanin haƙƙi. Wallahi haka ne.
Talakan Najeriya bai san haƙƙinsa ba, bai sani ba. Allah. Wa alaikum salam.
Malam, wani darasi game da zaɓen Amerika ne.
Wani darasi game da zaɓen Amerika?
Malam, ya kamata ƙasashen musulmai
Ya kamata ƙasashen musulmai
Najeriya
da Najeriya
a gane cewa wayannan mutanen ba sun kusa su fi mu koyi da sunnan manzo Allah kan maganar zaɓen mace.
A gaskiyar magana, har yau Amerikawa ba su yarda zaɓi mace ba. Clinton, Hillary Clinton, Trump, Amerikawa suka ce sam mace ba za ta musu shugabanci ba. Amerika ba wannan ba abin da ya faru kenan. Bayan abin da iyayen ta yi musu da ko ba sa son mace, to da su ta na kasu na yanzu za a iya juya ta, yanzu za ka iya juya mace. Kai, alƙalanci an hana mace ma alƙalanci a musulunci, saboda me? In tana son ka za ta yi baka ruling, za ta yi baka ruling din, za ta yi baka so kawai to za ta yi alƙalanci a musulunci, ta alƙalanci saboda da aƙiban su kuma tana tasiri a kansu. Sai za musulunci bai da shugaban aka ce a da mutu gadan gadan ne ya ƙi wannan mata din ba ne binani, amma ta ce su asul jarima su waye ne mai duguri ko sun ba tare cin ta fito ko ba ka taɓa ba ta fito ta ce wasu asul jarima sun ba ta. Ban taɓa ganin ki ma idanu ba, balle ki ce ko na roƙi wani abu ne kin hana ni. Babu kishin manzo Allah ne bai hana mace ba ta shugaban mace ta zauna a gida ta yi tarbiyya. Wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a gida ku yi tarbiyya, neman abinci ko namiji ya nemo. Wannan shine tsarin mu addini. Duk matan da ta yi tawaye ma wannan ba matan kirki bace. In dai ta fito ta yi gwagwarmaya da maza ko neman shugabanci ko neman abinci, ba yar kirki bace. In dai yar kirki ne, tana gida tana tare da 'ya'yanta, gida zai samo ita ta ne ta alkinta ta gyara. Wannan shine abin da muka sani a musulunci. Yawwa, na'am, ina jin ka. Alaikum salam. Darussa guda biyu, ɗaya ga 'yan takarkaru, ɗaya ga shugaba mai ci. 'Yan takarkaru da muke da su yanzu
su yi koyi da abin da Biden ya yi in dai
su yi koyi abin da Biden ya yi
na dogewa
na dogewa ko da sun faɗi, sun yi ta gaba.
Su doge kamar yadda Trump ya
Su zama Trump ya yi bayan ya faɗi a zaɓe, bai haƙura ba, ya dinga ɗauka har ya kai ga nasara.
bayan ya faɗi wani challenge ya dinga
Haka ne.
Ya kamata 'yan takarkaru masu gaskiya su koyi da
To amma ka gani ya ce ɗin bayan ɗin ne. A to a gefe mun don su kasa da ke ba ma kuɗi ba. Amerika bayan ya san abu kuɗi ba, amma na ya san da kuɗi, amma na ba ya san da kai ba ka ta kamar na da na da ba kenan da wannan kashi ya zai nuna a garin daidai ya garin sun ta na da su ce da ka shi ne in ba shi da cewa ba ka tashi muna ba, don ka tashi muna ka goyi bayan ɓarawo, ka goyi bayan ɓarayi, babu. Amma zaɓen Amurka is clear and abin nan a fili yake. Yawa, akwai transparency, fili yake. Yawa, ci ba to. Amin, amin, amin. Matsalar hoto.
Muna ana irin ɗaukar hoto haka, sai muka ce a hoto ba sai su ce mana, to ai ga malaman ku nan suna yi.
Yawwa, haka ne. Kuma Amerika aka yi taro ana ɗaukar hoto, suka ce hoto babu kyau a matsayin salma, ya ce ai ga malaman ku suna yi. Kaga malamai sun zama kenan mai hujja, sun zama hujja.
Ya ce kan mala wannan imani ne?
Wanne ka iya wani wani imani ne?
Ka fi shi ilimi ne? Kam malai yanzu masu ilimi ne ba su da imani. Shaidan bai da ilimi? Wai shaidan bai da ilimi? Yana da imani? Dala daina, a daina damu ku da malam wane mai ilimi ne, wane kaza, wane kaza. Ba daga nan take ba. An daina. A dala ku daina wannan. Ai sai a ce mu ga yawancin shaidanu ne.
Sun san gaskiya.
Sun san gaskiya ko ba wata da interest din sai ana su bi. Amma maganar malam wani, malam wani, dala ku bari. An turo maka malam wani ne? Annabi ne, mai zo ne? Shi ma nabi ne. In ya bi gaskiya ya da'a ya tafi aljanna, ya saba ma Allah tafi wuta. Ba mutane Balamu dan Ba'ura da ba shi ne koma bayan ilimin sa ya zauna ya zai ne kuma. Na'am. Alaikum salam.
Ana tabbatar cewa malaman nan waɗansu su shedanu.
Waɗansu su shaidanu ne, ni ba na sani ba a.
Tabbas ne, kamar wannan mutumin da ya fito ya ce wai shi a mazauninsa na matsayin uba. Wai har yake ƙoƙarin karewa, bai yi magana haramci ba.
A ya magana haramci ya ne. Laifin shi ne bayyana da aka yi mutane su gani.
A wurin su. Ai malam.
Shi bai da kai hoto a ɓoye ma haramun ba ne. Ɗaukar hoto ba haramun, a bayyana da aka kuta lafa ko gani. Shi ne laifin.
Za a bayyana a yi ne.
Ba a bayyana kuma an bayyana. Kama su bayyana ya zama laifi. A kai da Allah, malamai, da Allah ƙyale su. Suna bi ba in ka bi su, yawancin su abin da suka karanta shi ne zuwa suke warwarewa ɗaya bayan ɗaya. Sai za ku gani shi ban ma ni ban yi mamakin sa ba ma da ya ɗauki hoton ɗaya ne bai ga me ya faɗa wanda bai warware ba. Amma wanda ya je wurin su, su ne ni na mamaki. Sai suna ɗan taka tsantsan a wani gurin, amma ne kan suka baje koli su ma suka saba manzon Allah. Amma shi ka dama wani me ya faɗa bai warware ba, me ya faɗa bai warware ba.
Malam, har kunya mutum ji musu.
Kai kake ji musu kunya, kai kake ji musu kunya, su ba sa jin kunya. Mutum daga ji kunya Allah ba zai ji kunya. Wallahi duk wanda bai ji a ɗaki ko a hotel ko a wani guri, in za ka yi abu ka ji kunyan Allah ba, wallahi ba za ka iya jin kunyan mutane ba. Sai za mu ga Allah ce alhaya'u min al-iman, kunya abu nabi ne na imani, kunya. In za ka yi abu ka ji kunyan Allah, to ka ji kunyan mutane. To ba sa kunyan Allah waɗannan, kuma sun san Allah yana kallon su, ba sa kunyan Allah waɗannan malaman da ka gansu, yawancin su ba su tsoron Allah.
Malamai ɗaukan hoton su ba na musamman.
Akwai malamai suke da masu ɗaukar hoton su na musamman.
Ya ce wai ba da sanin sa ba.
Ba da saninsa ba.
Weza ne ya zo har cikin gidan amaryan ya ɗauke su, aka musu bidiyo yana gyara mata wannan ɗinta.
Yana gyara mata nan ɗinta.
Wata mata zo za ta gyara ya Ya zo ya gyara mata ya ce.
Ya tura hannunta. Ya ce suna a gada da bai sani ba. A idan gidansu ya bayyana.
Ba su da kishi ne.
Wannan shine gaskiyar magana, kuma Allah bai kama su don sun buɗe ma jahilai ko ba su ma su zo su yi ta yi, tunda su jahilai sun ɗauke su malamai ne. An suka ɗauka ya ce ga malam wani ya yi kai waye kuma kaga an buɗe ƙofa.
Su ma suke yi.
Suke su suke. Malam, bismillah. To ban sani ba ka gama ne? To karisa, go ahead.
Darasi na biyu da shugaba Tinubu ya kamata ya ɗauka.
Darasi ne wanda Tinubu ya ɗauka.
Bayan da abin da ya faru a Amerika.
Ba wanda ya faru a America.
Me ya da abin da ya faru a lokacin mulkin ɗan uwansa Henry Obasanjo.
Obasanjo, eh.
Abubuwa guda biyu.
Da Obasanjo, eh, saka.
Na biyu, abin da ya faru a bayan zuwan shi ne ga 'yan gudun hijira.
A Aka mai da gwamna din a wannan jami'ai ma.
To ya kamata su ke koyi da halayen wannan sun saka masa
Sai dai a kuma kuma bai yi ya ta kashe mutane yayi, amma ba sun yi ƙoƙarin ya ka a su da lusari ne yi lusari a wanda eh da ba wannan da su ba wannan sa shi aikin haji a kuɗi a talakawa a kashe kuɗi Najeriya na wancan da sauƙi. In ma miliyan 100 ne ya buɗe ƙofa shi dogo na Daura. So Allah, duk sun da kishe soja da uwansa a kashe janar ne a to ke ba abin da a janar Idris yana zuwa kawai ina sai suka kona, suka harbe shi, suka dafa motarsa a cikin aka ga wannan ke na mallan da ya zo ko A wani zuciyar ma abu ne wallahi ba su sani ya tashe su. Ku da nan cikin a cikin abin da faru dan ba za ku yi wajen Katsina ala da ya faru a ana kuna sa ya su an da a cuta ba dan ne ba ba a shi da kuma ban amfana da kai ya tuta banza. Allah wannan mulki, Allah an cutar da addinin, an cutar da tsaron, an cutar da arzikin ƙasar, an kuma zubar da mutunci. Ita gudun hawa da Allah a ce Buhari a dake ka kashe ka. Ya kuma su ga a a yi lokacin da ake son isar da saƙon wani dan arewa musulmi a Igbo. Na jin da ka fara malam, ka ji tsoron Allah. Ɗan jarida ne ke ce maka da ya faɗi irin da wasu mutane su saka ya tada su in na je ne ko ne kun mutane mu ana bi ana kakkashe su. Har rashi na ɗaya cewa an kashe mutum 160 tsakanin ba da musulmi a ciki. Sai ɗan gidan sai da har yau kuna da wurin har yanzu ba ya da ne mu ba da mu ko jawo ba mu ya kake ya kake muka nuna ya mu cewa ya muka ji tsoron wancan ko shago suka zo arewa da ba su ba. Wallahi ƙarya yake ake bai ya mu shago kai ne ba ya shago ba o shine kuka makale ko ai kun ba ku ba ku irin wannan da ka yi huɗu ba kanta. Shi ba ita ce an kashe mun da mutum 160, ya ce da 61 ke, amma wani za ka ina kashe wani za su je kwata a kashe su, wani za su je a kashe su, ko sun ne musulmi ba su laifi, amma wani yana lafiya da su, mu ba su gidan haya, ba su shago haya, su su kashe mutane ko can sa mu kashe sun gida. Allah sau Allah da na amin ya Allah.
Rabar da kake da Buhari.
Eh.
Ne wanda ba su gina a kan.
A yanzu suna fahimta da jiki mafi ba ya sa sun fahimta a ya. Gaskiya a kuma Allah faɗa ne wani iya zagawa ya gyara kada irin abin da wancan yayi ya tada a wani da shi tada na da shi zan ba daga cewa ya wuce cutar da wani har yanzu tana nan. Kun ga na yi maganar wuta, kun ji har yi maganar Mambila Power, har zai ta cewa mu da samun wuta nan arewa illa masha. To gashi ina wuta take? Ina wuta take? Ai yanzu an gano shi ne ɗin mu, sai yasa kullum kar ya da gano tashar ka. In ga gano tashar ka wata sai an kama. Ai mun duk da gano cewa yan arewa ne ka an gano tashar, dole ai tone. Wallahi an gano tashar mu ko da ba kam sai illa masha Allah. In ka rayu gobe da fita ta da zo da ce ne ɗin mu sun gano nan da ake samun mu. Allah ya sauka, Allah ya sauka. Ma su gila wurguje time hoto ba ƙaramin matsala ba ne malam sage. Ɗalibai da nan ma ba su ɗauki hoto a bakin wani abu ne ba su take wando ba su ɗauki shi a bakin komai ba, suna nan.
Wajen bikin aure ko ina wanda ne bai mutum ba ko ana sauraron
Kullum an faɗa to Da haka ne ni a ne ta wa ma ala rasul illa al balagh.
da hatsarinsa.
Mu mun sar mun ga ba da mu sa masa gwamnati sa sai babu mun faɗa. Da shi ne matarsa in ka hoto da ba yanzu zina wani yawanci da hoto ake yada da hoto mata kan tura al'adarsu, ko ba ka sani ba? Hoton zagin malamai shi a kawo hoton malami a zage shi, ko ba ka ba a kawo hoton malami a zage shi. Wallahi sharrin da yake cikin nan ba a wannan zamani da maulidi da wallahi sharrin da yake su Dan da su ake saba ma Allah ƙarara.
Kuma da ya isa shari'a ce wannan shine sababin shirka.
Shi ne sababin shirka, ya yi shirka. Lokacin da ruwa ya busa suka tafi shekaru a ruwa, shaidan ya ce za ku tafi ko tuna da su ko ɗan yawan su for memorization, a riƙa tuna da su, aka saka a aji ba da su tsawon lokaci da su suka su mutu, sai ya suka zo, su ma suka mutu, sai jikoki suka zo, sai shi ne kai iyayen kuma sun yi wannan hoto ba a banza su yi ba. Sai da kace ne mai aiki ya ce sai a musu hakan da su mutu, sai a tare riƙe shi da na gaba haka. Bayan an baya sai da gida ya ce kai ba ga suka zaba ba, bukatun su ma suna kai su suke biya musu. Idan aka kama bauta su to nan mutum ya rasa mata ya je can, ya je ya je can, ba ya ya je can, ya faɗi yadda ya su abin da ke Iyas haka kai hoto. To ka ga amma suna da wasa da hoto, inda ya san wannan. Duba sai Buhari, abin da ba su ya faɗa, je ka gani. Allah sauwaka, Allah karɓa mu da shirka kowace iri ce. Ina ga time. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر المسلمين، إن النبي صلوات الله وسلامه عليه لن يفرق بين صورة وصورة، لم يفرق بين ما له ظل وما ليس له ظل، لن يفرق، بل أتى بلفظ العموم، بل أتى بلفظ العموم وهو كل، كل، كل من ألفاظ العموم، كل مصور في النار، كل مصور، سواء الصورة لها ظل أم ليس لها ظل، منحوتة أم غير منحوتة، داخلة تحت هذا. من فرق بين هذا وهذا فهو مشرع، ولا مشرع إلا الله، ولا مشرع إلا الله. التخصيص من حق الشريعة، التخصيص من حق المشرع، لا أنت ولا أنا. أنا لا أخصص كما أنت لا تخصص. العام يبقى على عمومه حتى يأتي دليل يخصصه. هذه قاعدة عامة أصولية. العام يبقى على عمومه حتى يأتي دليل التخصيص. هذا هو المعلوم معروف عند العلماء. أما تفرق بين هذا وهذا، هذا فساد، فساد في الأرض وتغيير للشريعة، فساد وتغيير للشريعة، شريعة محمد صلوات الله وسلامه عليه. لعن الله المصورين. صورة داخل هذا أي صورة. الصحابة لم يعرفوا الخلاف، ليس له خلاف هذا، مشرع، ولا يجوز أن يخالفه أو زيد أم عمرو، لا. إذا قال النبي: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم، هذه هي مقولة المؤمن، سمعنا وأطعنا، لا يخالف الرسول، لا يكون ضدا للنبي، ولا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. كما لا يجوز التنديد لله، لا يجوز التنديد للرسول. الرسول هو النبي وهو الرسول.